Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanan labarin duniyar. A cikin labarin za ku ji hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta bayyana cewa yara sama da miliyan 2 a Kano da ke tarayyar Najeriya na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Sannan dakarun ɗaukin gaggawa na RSF a Sudan sun yi lugudan wuta a yankin Alfashar. Hakanan hukumomi a Isra'ila sun lashe takobin ramukon gayya akan mayaƙan Hezbollah bisa zarginsu da kai wani mummunan hari a yankin ƙasar. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta bayyana cewa a cikin yara sama da miliyan 3.400 na 'yan ƙasa da shekaru 5 a Kano a tarayyar Najeriya, miliyan 2 aƙalla kashi 56.9 na fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki. Babban jami'in ofishin na UNICEF a Kano, Malam Rahama Rihud Muhammad ne ya bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da taron makon kiwon lafiya na mata masu juna biyu na shekara ta 2024 da aka ƙaddamar ko kuma aka gudanar a asibitin Shaka Tafi na Unguwa Uku da ke ƙaramar hukumar Tarauni na jihar Kanon Najeriya. Wani babban malami a ƙasar Sudan, Ambasada Almustapha Bala a Sudani, ya gargaɗi 'yan Najeriya musamman matasa da su guji yin zanga-zanga kan matsalar tattalin arziki, yana mai cewa babu wani abin arziki da zai fito daga cikin wannan aiki. Malamin ya yi wannan gargaɗi ne a daidai lokacin da tsadar rayuwa ta sanya wasu 'yan Najeriya tsaya wato tsayar da ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan za su gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Gwamnati da malaman addini da sarakunan gargajiya da dai sauransu sun yi kira ga matasan game da wannan zanga-zangar, amma waɗanda suka shirya hakan suka yi kunnen uwar shegu. Da yake jawabi dangane da halin da ake ciki a wa'azin wato a wa'azin gabanin huɗuba a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna, Najeriya, malamin ya gargaɗi matasa da kada su baiwa mayaƙan ko kuma makiyan ƙasar damar ruguza ta. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa dakarun ɗaukin gaggawa na Sudan sun yi wa garin Alfashar ƙawanya tare da yin lugudan wuta a yankin a ranar Asabar da ta gabata, inda suka kashe mutum 22 a birnin wanda shine na ƙarshe na Darfur baya ga da wato baya ƙarƙashin su. Alfashir yana ya zama wani muhimmin wuri a yankin da aka kwashe tsawon watanni 12 ana gwabzawa tsakanin dakarun RSF da sojojin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumomi a Isra'ila sun bayyana cewa akalla mutane uku ne suka mutu, wasu 20 suka jikkata sakamakon wani harin roka da aka kai a filin wasan ƙwallon ƙafa da ke garin Majdal Shams a tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce akwai ƙananan yara daga cikin waɗanda aka kashe, tare da zargin ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ne ta kai wannan harin. A yayin da nan take ya bayyana cewa suna shirin kai wato ramuko domin ramukon gayya wadda aka ce ta fita gayya zafi. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce ta yi tir da zargin da wasu kafafen yada labarai makiya wato na makiya da suka bayar game da harin, da cewar ba su ba ne da wannan aika-aika. Hukumar bada agaji ta gaggawa ta ce ma'aikatar lafiya a yankin Gaza mallakin wato mallakin ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa an gudanar da ranar Asabar ɗin ta gabata ne an kashe mutum 30 a wani mummunan hari da wato ake zargin cewa Isra'ila ce ta kai ƙasar. Yanzu lokaci ne da za mu je ga Hamis Sale da ke dandalin gasar Olympics a Paris na ƙasar Faransa domin jin irin wainar da ake toyawa.
To madalla, barka da safiya Nasiru Sani. Kamar yadda aka sani dai, a ranar Juma'a da ta gabata ce aka kaddamar da gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris ke karɓar bakunci. A jadawalin ƙasashen da suka fi lashe lambobin yabo kawo yanzu a wannan gasa, su ne ƙasar Australia ke jagorantar teburin, inda ta lashe lambar zinari guda uku da lambar azurfa guda biyu, wanda hakan ya sanya take da jimillar lambobin yabo biyar. Sai ƙasar China da take a mataki biyu da lambar zinari biyu da lambar tagulla ɗaya.
Ƙasar Amurka ce ke a mataki na uku da lambar zinari ɗaya, lambobin azurfa biyu da kuma lambobin tagulla biyu. Sai Faransa da ke karɓar bakuncin wannan gasa, inda take a mataki na huɗu da take da lambar zinari ɗaya da kuma lambar azurfa biyu, sai kuma lambar tagulla ɗaya da take da jimillar lambobin yabo guda huɗu kenan. Ƙasar Koriya ita ce ke a mataki na biyar a wannan jadawali da lambar zinari ɗaya, lambar azurfa ɗaya, sai kuma lambar tagulla ɗaya. To a yau cikin yardar Ubangiji za a ci gaba da fafatawa a wasannin rukuni, wasa na biyu kenan na ɓangaren mata, inda New Zealand za ta karɓi bakuncin Colombia, tawagar mata ta Faransa ita kuma ta ƙara da Canada. A rukunin ba akwai Australia da